Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da warhaka da kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo. Kamar yadda kuka sani, a kowane lokaci idan dama ta zo da ake samun kuɗi da ita, muna gabatar muku da ita a wannan gida. So a yau a daidai wannan lokacin ma mun sake zo muku da wani sabon update. Wannan sabon update ne wanda ya fito yanzu yanzun nan da safen nan, sabo ne. A cikin wannan bidiyon zan nuna maka da yadda za ka rijista da ma yadda za ka yi ka samu kuɗi da wannan update ɗin. Matuƙar dai kana amfani da WhatsApp, wannan dama taka ce. Da WhatsApp ɗinka za ka yi amfani kana rinƙa samun kuɗi ba tare da ka saka ko sisi naka ba. So ɗan uwa, idan kana kallon bidiyon nan ne a YouTube, ka duba a description ɗin bidiyon nan za ka ga link, ka je ka rijista. Sannan idan kana kallon shi ne a Facebook, ka duba a comment na farko za ka ga link rijista. So ga mu a cikin Telegram channel ɗinmu. Ga wayanda suke bibiyar mu a Telegram channel ɗinmu sun ga wannan update ɗin. So kai ma kana da dama, idan baka yi join ba ka je ka yi join. Wallahi idan ga ta nan zan ajiye muku tare da link ɗinta a comment ɗin bidiyon nan. So abin da za ka yi a nan shine ka taɓa link ɗin kamar haka. So idan ka taɓa link ɗin zai wuce da kai ne a browser inda za ka rijista kamar haka. Ok, so a nan za ka zo ka sanya number wayarka. Bayan ka sanya number wayarka, sai ka zo nan ka saka password. Sai ka zo nan ƙasa ka maimaita wannan password ɗin da ka saka. Bayan ka sanya bayananka, sai ka taɓa wajen rijista, gashi nan. To kana taɓa rijista za ka ga ya buɗe ma kamar haka. So already ka riga da ka yi rijista kenan. Za su yi ma welcome bonus da points guda 100 wanda za ka yi claiming ɗin shi kamar haka. So kana yin claiming ɗin shi za ka ga ya hau akan total income ɗinka, gashi nan kamar da kuke gani, gashi nan sun bani ma guda 100. So yanda za ka yi ka samu kuɗi da wannan update ɗin shine za ka zo nan wajen. Ok, so ga hanyar da za ka bi ka samu kuɗi da shi. Sai ka yi jawo haka, ka yi scrolling ƙasa kamar haka. Sai ka zo ka taɓa nan wajen send message ɗin nan. So linking account gashi, idan da shi za ka yi amfani za ka yi so, amma in son samu ne ɗan uwa ka yi da wannan na ƙasa nan sending message ɗin nan. So idan ka duba duk text ɗaya ka tura za su biya ka da points guda 120. Ka yi amfani da na ƙasa nan. Idan ka taɓa shi kamar haka, so za su ce ma ok. So dole sai ka yi downloading na app ɗinsu sannan za ka iya amfani da wancan wato linking da WhatsApp. Amma idan za ka yi amfani da wannan na ɗaya linking account gashi, so ba sai ka yi amfani da application ba, za ka iya amfani da wannan. Sai ka taɓa nan wajen gashi kamar haka, sai ka taɓa WhatsApp. Ok, sai ka taɓa WhatsApp. Kana taɓa WhatsApp za ka ga a nan sun ka ce a nan za ka sanya number wayarka wadda kake WhatsApp da ita. Kana saka number ka wadda kake WhatsApp da ita, sai ka zo ka taɓa nan get verification ɗin nan. Za su turo ma da OTP wanda za ka gan shi a nan, wanda shi za ka kwafa ka je a cikin WhatsApp ɗinka ka yi connecting. Connecting ake da WhatsApp ana samun kuɗi da wannan update ɗin. So amma ɗan uwa, idan son samu ne ka yi amfani da wato wannan da kuke gani gashi na ƙasan nan gashi, ka yi amfani da shi ka sauke application ɗinsu ka yi connecting da wancan, saboda za ka fi samun kuɗi idan ka yi amfani da shi. Wannan ita ce hanyar da za ka bi kana rinƙa samun kuɗi da wannan update ɗin. So idan muka dawo nan ɓangaren account gashi kamar haka. So idan muka duba nan ɓangaren withdrawal gashi nan, abin da muke da shi point ɗinmu guda 100 wanda suka mana welcome bonus yana ba mu kimanin 0.02 na USDT. Idan har ka samu abin da kai minimum withdrawal, sai ka taɓa withdrawal gashi. Kana taɓa shi kamar yadda kuke gani gashi na account balance point guda 100, so USDT gashi nan. Idan kana so ka yi amfani da wato naira, sai ka taɓa kan wato nan wajen switch country gashi. So idan kuka duba gashi nan ga ɓangaren naira, sai mu yi amfani da shi a matsayin naira ba wai crypto ba. So gashi nan kun ga point ɗin da muke da shi guda 143 da kobo 18. Sai ka zo a nan ka sanya wato a nan wajen ka taɓa shi ka bar shi kamar dai haka yadda yake. Sai ka zo ka a nan sai ka zo ka taɓa shi ka zaɓi bankin da za ka yi amfani da shi wajen transfer idan za ka yi cash out kenan na kuɗinka. So misali za mu yi amfani da wato First Bank, sai mu zo mu taɓa wajen confirm gashi. Kana taɓa confirm, sai ka zo a nan ka sanya wato sunan da ke jikin account ɗinka a nan wajen. Idan ka saka sunan da ke jikin account ɗinka, misali bari mu saka Kesu Gazali Bello. So gashi kana saka sunan da ke jikin account ɗinka, sai ka zo a nan ka sanya account number ɗinka. Sai ka zo nan ƙasa ka sanya number wayarka.
A nan ƙasa sai ka zo ka sanya email ɗinka. Kana saka bayananka, sai ka taɓa wajen saving. Gashi za ka yi saving na bayananka. Suka ce ba mu cika ba kenan, sai ka yi cancel. So bayan su za mu yi withdrawal ba, saboda ba mu da abin da ya kai minimum withdrawal. So wannan hanya ita za ka bi idan har ka samu abin da kai minimum withdrawal kai. Minimum withdrawal ɗin shi gashi nan, points ɗin su guda 200 shine minimum withdrawal. Wannan ita ce hanyar da ake bi ana samun kuɗi da wannan update ɗin. Kada ku manta, idan bidiyon ya burge ku, ku yi liking, ku yi share ɗin shi da yawa mutanen mu su gani su amfana. Mun gode da kallon bidiyon nan, mu haɗu a lokaci na gaba.